من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله. Barkan mu da saduwa a wannan yammaci na Litinin wanda ya dace da 21 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1423 bayan hijira, wanda kuma shine yammaci na 25 ga watan 11 shekara ta 2002 miladiya. Jiya idan ba manta ba, mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 242 cikin wannan sura mai albarka, suratul Baqara. Kazalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum taqilun. Yau za mu tashi farkon aya ta 243. Kafin haka ko waɗansu ‘yan tambayoyi da wata faɗakarwa. Tambaya ta farko, wani littafi ne wanda aka wallafa cikin harshen Hausa, aka sa masa suna Ƙuri'ar Annabawa, daga shugabanmu Nabiyullahi Daniyalu alaihi salam, kuma wanda za a yi amfani da shi ko za a yi amfani da ita ɗaya bayan ɗaya, wato littafi da duba. Don wata yar uwa ta aiko cewa da Allah in duba yana da amfani ko baya da amfani. Baya da wani amfani ko na tushen kwabo. Ƙarairayi ne a ciki da aka wa Allah, aka wa manzon Allah. Kowane annabi an ba shi wani sahabi ko wani aro ko kibiya wanda wai za ka rinse idan ka sai ka Tanko duk shafin da ka Tanko, to sahamin Annabi Dauda, sai ka buɗe ka ga me yake ciki. Sahamin Annabi Yusuf, idan hannunka ya faɗa kan sahamin Annabi Yusuf, sai ka bincika ka ga me ya aka yi. Wani mutum ya kaso kulli a Kano ya buga shi. Duk ƙarairayi ne a cikin ma Allah bi halin sultan. Dan babu yanda za a yi mutum ya iya sanin gaibin abin da zai faru gobe ko jibi sai Allah madaukakin sarki. Inna Allah indahu ilmu sa'a wa yunzilu ghayb wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun madha taksubu gada wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut, inna Allah alimun khabir. Saboda haka lalle a kiyaye irin waɗannan littattafan, ba su da wani amfani. Mai tambaya ta biyu, wata baiwar Allah ta take cewa a taimaka mata da addu'a domin suna ta fama zuwa kotu a kan rabon gado, da alama mijinta ne ya rasu ko mahaifinta, kuma suna ta zuwa kotu su dawo har yanzu an raba gado. Suna taimaka musu da addu'a Allah ya sanya imani a cikin zuciyar alƙalin ya raba musu huta, domin ba a son a yi jinkirin rabon gado inda wata matsala ta faru ba, kamar matsalar cewa kila ya zanto cikin matan da mamaci ya bari akwai mai juna biyu, ana zuwa ga me za ta haifa, ko kuma ya kasance cewa akwai bashi a kansu na mutane, ko shi ma akwai bashin da yake da shi a wurin waɗansu mutane, ana ƙoƙarin a harhaɗo kawunan kuɗaɗen da yake bi, ko kuma shi a harhaɗa wanda yake bi. Wannan ne kawai ke sa a yi jinkiri, amma in banda wannan kuskure ne abin da waɗansu alƙalai suke na rashin raba gado su ta wahalar da mutane. Allah ya tsare. Mai wannan kuma yana tambaya ne kan tawassuli. Ya kawo aya, to yadda ya rubuta kenan, ba yadda aya take ba. Shi ya ce ittabi'u sabila man anaba ilayya. Ayar kuma wattabi sabila man anaba ilayya thumma ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun, cikin suratul Luqman. Gurgudan abin da ya fahimta cikin wannan ayar tana nuna halaccin yin tawassuli da waɗansu bayan Allah, waɗansu salihai, waɗansu waliyai. Ka ce ya Allah ka bani kaza dan wali wani, ko albarkacin shehi wani, ko albarkacin wani cikin waɗansu salihan bayi ne yanzu ko waɗanda suka mutu. To amma ayar ba haka take nuna ba. Allah madaukakin sarki yana cewa wattabi sabila man anaba ilayya, ka bi tafarkin wanda ya koma zuwa gare ni. Ma'ana irin yadda ya koma zuwa gare ni, kai ma ka dawo zuwa gare ni. Irin yadda ya kaɗaita ni da ibada, kai ma ka tsayanta ni da ibada. Irin yadda ya bi umarni na, kai ma ka bi umarni na. Irin yadda ya hannu daga abin da na hana shi, kai ma ka hannu daga abin da na hana shi. Wannan shine fassara ta fi sabilillah wanda babu wani magudi a ciki. Amma ba za a kafa hujja da ita ba wajen cewa wannan na nufin ga wani shehi ya bi Allah, kai kuma ka bi shehi. Irin yadda ya bi Allah, kai ma sai ka bi Allah. Irin yadda ya bi manzon Allah, kai ma sai ka bi manzon Allah. Irin yadda ya so manzon Allah, kai ma ka so manzon Allah. Amma ba wai kai ka so shi ya so manzon Allah ba, kai ka roƙe shi, shi ya roƙi Allah ba, kai ka bi shi ya biyayya ga Allah ba. A kai ma za ka so Allah, za ka so manzon Allah, za ka biyayya ga Allah, za ka roƙi Allah. Wannan shine ka'ida ta koyarwa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma maganar tawassuli cewa mun fara maganar tawassuli, wato tawassuli ana yi ne da ɗaya daga cikin al'amura guda huɗu. Ko mutum ya yi tawassuli da imaninsa, ya halatta ka yi tawassuli da imaninka, ka ce ya Allah dan imani na da kai, dan imani na da littafin da ka saukar shi ne alqur'ani, dan imani na da annabawanka da ka turo mubashirin wa munzirin, ka biya mun buƙata kaza, ka tsare ni daga abin da kaza, ka ni'imta ni da kaza. Wannan tawassuli ne da imani.
Hujjar wannan cikin suratu Ali Imran: ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. Wato ayar abin da take cewa rabbana, ya Ubangijinmu, innana sami'na munadiyan yunadi lil iman, mun ji wani mai kira wanda yake kira zuwa ga imani, shine annabin da ka turo mana, an aminu bi rabbikum, yana cewa ku yi imani da ubangijin ku ya ku mutane, fa amanna, dan haka sai muka yi imani din. To a sanadiyyar imanin nan, faghfir lana dhunubana, gafarta mana zunubanmu, wa kaffir anna sayyi'atina, kankare mana wato ainihin kurakuranmu, wa tawaffana ma al-abrar, samu ko ku karɓi rayuwar mu tare da al-abrar, bayin ka masu da'a a gare ka. Kaga a nan tawassuli ne da imanin su, innana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna rabbana faghfir lana. Da suka yi imani su suka yi tawassuli da imani. Na biyu, yin tawassuli da sunan Allah ko sifarsa. Ubangiji ta ya ce walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha wa dharu alladhina yulhiduna fi asma'ihi sayujzauna ma kanu ya'malun. Ubangiji ta'ala yana da sunaye mafiya kyawu, ku roƙe shi da su. Kace ya Allah dan sunanka Ar-Rahman sai mun rahama, ya Allah dan sunanka Al-Ghafur sai mun gafara, ya Allah dan sunanka Al-Hakim, dan sunanka Al-Alim. Kowane suna cikin sunayen Allah ya halatta kai tawassuli ko kai a haɗe, ya Ubangiji dan sunayenka mafiya kyawu, sifofinka mafiya kamala, domin waɗannan sunayen naka masu tsarki kai mun abu kaza, kai mun abu kaza. Kuma ya tabbata cikin hadisi manzo Allah ce Allahumma inni as'aluka bi kulli ismin huwa laka sammaita bihi nafsak anzaltahu fi kitabik aw 'allamtahu ahadan min khalqik aw ista'tharta bihi fi ilmi al-ghaib indak. Wannan hadisi ya dace da wannan aya ta walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha, da Allah ya ce ku roƙe shi da su, sai manzo Allah yayi a aikace, Allahumma inni as'aluka, ya Allah ina roƙonka bi kulli ismin huwa laka, ina mai yadda wasu dukkan sunan da yake naka ne don biyan buƙata. Tawakkuli na uku shine kai tawakkuli da aikin ka na da'a, jihadi, biyayya ga iyaye, taimaka ma gajiyayyu, in har waɗannan ɗan ɗabi'unka ne taimaka wa gajiyayyu, taimaka wa marasa lafiya, jin kan marayu, in duk wanda na cikin halayenka ya halatta kai tawassuli. Manzon Allah ya nuna haka cikin hadisin mutane guda uku da kogon dutse ya rufe da su. Ɗaya daga cikin su yayi tawassuli da gudu wa zina da yayi, ɗaya daga cikin su yayi tawassuli da biyayya da yawa mahaifansa, ɗaya daga cikin su yayi tawassuli da rikon amanarsa. Suka roƙi Allah, kowa ya roƙi Allah da wannan abin yayi tawassuli da shi, maza Allah ce sai dutse ya buɗe suka zo suka fito suka fito. Wannan hadisi yana nan akwai kuma Imam Nawawi ya kawo shi da Riyadus Salihin. Tawassuli na huɗu shine sai kai tawassuli da addu'ar wani bawa na gari. Kaga idan an ce addu'ar wani bawa na gari yana raye kenan. Sahabbai sun kasance suna tawassuli da addu'ar manzon Allah lokacin rayuwarsa, kamar da wani sahabi ya shigo manzon Allah na hudubar juma'a ya yanke, ya ba shi labarin ruwan sama cewa ya yanke, ga wahala ana cikin dabbobi na mutuwa, abinci yayi kaɗan. Manzo Allah ya ɗaga hannu, kafin ya soke hannunsa sai ga girgije, kafin ya gama huɗu ba sai ruwan sama ya sauka, har mako guda ruwa yana sauka. Da wata juma'a ta dawo kuma sai ga wani ya shigo. Waɗansu malamai ko suka nuna wancan na farko ne, waɗansu malamai suka nuna wani mutum ne na biyu. Yace manzo Allah ruwa yayi yawa, gidaje suna rushewa, ana ta rusau. Manzo Allah ya ɗaga hannu sai Allahumma hawalaina la alaina, ya Ubangiji a kai gefen mu kuma banda mu. Dan da nan sai gari ya wace, ruwa kuma ya tsaya. To kaga nan tawassuli da addu'ar salihin bawa ko in ko salaha ne ai ba kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da annabi ya bar duniya, tunda ba a tawassuli da gangan jikinsa, sai Umar dan Khattab ya jagoranci mutane suka tafi wajen Abbas babban annabi, kamar yadda riwaya ta nuna cikin Bukhari. Suka yi tawassuli da addu'ar Abbas ibn Abdul Muttalib. Umar dan Khattab kansa yake cewa ya Ubangiji, muna roƙonka da mu yi tawassuli da annabinka lokacin yana da rai, yanzu ko da baya da rai gashi za mu yi tawassuli da babban annabinka. Abbas yi addu'a, Abbas yi addu'a, suna cewa amin, Allah ya saka musu da ruwa. Inda a ce da gangan jikin annabi ake yin tawassuli, kawai a ce Allah saukar da ruwa dan annabi, To ai annabi ba kamar mu ba ne ba, ba bambanci lokacin rayuwarsa da bayan rayuwarsa. Domin Ubangiji ta'ala ya haramta wa kasa cin naman annabawa. Kowane annabi inda za a buɗe cikin kabarinsa za a same shi kamar ranar da aka binne shi. Kasa ba za ta ci naman sa. Saboda haka gangan jikinsa bai lalace ba, tsayarre ne sallallahu alaihi wa sallam. Inda ana tawassuli da zatin sa ne da sai su yi. Amma Umar da ya tawassuli da zatin annabi sai tawassuli da addu'arsa a lokacin rayuwarsa, da yake yanzu baya cikin halin rayuwa, baya yi wa yin tawassuli da addu'ar da aka yi tawassuli da addu'ar wa babbansa shine Abbas ibn Abdul Muttalib. Wannan shine abin da yake rangada ɗau a fili cikin Sahih Bukhari. Banda waɗannan nau'ukan tawassuli, duk wani tawassuli da za ka yi sunan ka bid'a. Da ce ya Allah dan Annabi Musa, ya Allah dan Annabi Isa, ya Allah dan mala'ika Jibril, ya Allah dan ɗakin Ka'aba, duk wannan bid'a ne. Ya Allah dan Annabi Muhammad, ko ka ce dan albarkacin Annabi Muhammad, duk bid'a ne. Ba wai annabin baya da albarka ba ne, shi ne ma yafi kowa albarka. Dan lokacin rayuwarsa idan yayi aski, sahabbai wa watan kumar da aka aske daga kan manzon Allah zan su masu mai albarka. Ruwa idan ya rage, manzon Allah wa wato ake wa zai sha. To ruwan alwalarsa ya kai matsayin da ba a zubarwa, wani lokacin sai su tara masa a cikin daro ko kwano ko roba ko wata kwantena ya yi alwalan a ciki, da a yawa kan sanya wannan ruwan alwalan, saboda ya taɓa jiki mai albarka. Kaga a nan babu shakka dangane da albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma idan kace ya Allah dan albarkatun annabi, albarkatun annabi ai nashi ne shi annabin, ko da ba ɗauko albarkatun sa ba ba ka. Albarkarsa da za ta matsu zuwa gare ka in ka bi sunnarsa, sai ka samu lada na kayi aiki irin aikin annabi. Amma ba albarkarsa da take shafi addu'arsa wani aikinsa kace ko kuma a baka wannan ba. Da haka ya kamata mutane su gane wannan. Dai idan kace ba a yi wannan sai a ce ka gan su ba ma sa san annabi. Mu ko mun tabbatar cewa Ahlus sunna su suka fi kowa ƙaunar annabi a duniya. Dan Ahlus sunna ne suke karanta hadisin annabi, motsi ka dan qala rasulullahi ko ka sani. To amma in ba Ahlus sunna ba ko sai da karanta wani littafi na mafarki, littafin karamar wani wali, a yi shafi biyar ba an bace sunan manzon Allah. Mu ko motsi ka dan bini bini qala rasulullahi, bini bini an Abi Hurairah qala rasulullahi. Ko ya ga ya annabi. Da haka ya dan uwa ya kamata ka fahimci wannan, dai a cikin bayanin sa ya nuna yana son ya fahimta. Kuma da Allah duk wanda zai rubuto tambaya wanda akwai ayar Alqur'ani a ciki ko bai haddace ta ba ko ya haddace ta bai iya rubutun ta ba, dan Allah ya buɗe Qur'ani ya duba ya rubuta ta ya kwafo ta, a madadin ya rubuta da ka ya kuskure kuma ya da'awar cewa ayar Alqur'ani. Na saba mutane a Kano, duk wanda ya tambaya in dai ya rubuta ayar Qur'ani ba dai ba na ansa, sai zan dole gasarwa a gare in yana son ya rubuto ayar Qur'ani wanda zan ansa to sai ya rubuto da daidai, wato ma da shi ne shi ya saba ko ba ma da shi ba ne ya buɗe ya kwafo. Amma kai ka rubuto wani larabcin ka ce qala Allah ta'ala, zan ce a babu wannan a cikin Alqur'ani, sai in ajiye. Tambaya ta ƙarshe, hukuncin cin naman kare, shin halal ne ko haramun? Kuma me kawo me da naman kare ko kuma? Naman kare haramun ne, haramun ne. Baya cikin manzon Allah ce dukkan abin da ke zi maslabin min as-sayd wa min as-sayd wa zi nabin min as-siba haram. Duk abin da yake da fiƙoƙi da yake farauta da su, kaman kare, kaman damusa, ba suna da fiƙoƙi haƙoran nan da yake masu ƙarfi kaman kura da suke farauta da su ba, to duk abin da yake da wannan haramun ne cin namansa, da nassin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sun san mamaki ma ce wai ana tambaya kare ya halatta ko da halatta. Haramun ne, haramun ne, haramun ne. Wannan tambayar za ku so gobe, wai tambaya game da wata takarda da take cewa wa dangane da menene 11 September, cewa mawdu'a ce ta Alqur'ani, abin da ya faru na 11 September, wannan ko gobe. Wannan kuma wani wanda sun ji aka nuna musu ana sayar da shi a kasuwa cikin kayan gwanjo, amma da sunan Allah karara a ciki, wanda ya kamata a nisanci. Wurin wannan bakin za a ga alif lallan haƙuri, ina jin kamera ba za ta ga ɗauka ba, amma duk wanda ya zo nan wurin zai iya karanta. Da haka ya kamata a faɗa a ce ana sayarwa da 'ya'yan musulmi irin wannan wanduna da sunan Allah don wulaƙanta sunan Allah, mutum ya sa ya riƙa zama a kai, ya barci a kai, ya shiga ban ɗaki da shi.
Kaga akwai hatsari ƙwarai da gaske. Da haka mu rinka lura dangane da kayayyaki da za mu rinka saya muna sawa, musamman kayayyaki na yayi irin wanda suka shafi zamani, musamman kuma irin wanda suke kamanceceniya da kaya irin na arna. Ya kamata duk mu faɗa da wannan. Allah ya tsare mu, Allah ya kiyaye. Da haka duk wanda ya ga irin wannan sai a ƙwace a kona, shi da abin da ke fi dacewa. Allah ya tsare mu. Za mu tashi aya ta 243. Mai Allah ta'ala ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. وقاتلوا في سبيل الله واعلموا أن الله سميع عليم.
Alam tara ila allazina kharaju min diyarihim, shin ba ka yin duba zuwa ga mutanen nan da suka fita daga cikin gidajensu, wa hum ulufun, su dubbai, ba wai 1000 ba. Uluf jam'i ne na ala, ala jam'i ne na alf. Idan an ce alf 1000 kenan, ala dubbai, kuma uluf ya zama dubbai din dubbai kenan. Yan har ya halatta a faɗa hakan a Hausa, ko wannan shi ake nufi. In ko bai halatta ba dai kun fahimci saƙon da nake son yi. A taƙaice dai uluf jam'i, jam'ul jam'i ne. Waɗansu kuma suka ce uluf ai daga mu'talifuna, wa hum ulufun ai mu'talifuna, suna haɗu, suna tare da juna, kamar da Allah ce wa allafa baina qulubihim law anfaqtum ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakin Allah allafa bainahum. At-ta'lif shine mutane suna tare da juna, suna haɗu, suna jere. Kharaju min diyarihim, sun fita daga cikin gidansu, wa hum ulufun, su dubbai, hazara al-maut, dan gujewa mutuwa. Baka da labarin waɗannan mutanen. Akan ce alam tara kan abin da ka riga ka taɓa sani. In ka riga ka taɓa sani, sai ya zanto kiranka ake zuwa ga yin mamakin halin, ko a ce alam tara zuwa ga abin da baka taɓa sani ba. In baka taɓa sani ba, sai ya zanto so ake a ilmantar da kai dan ka ɗauki darasi a ciki. Da haka in ya tabbata manzon Allah ya san waɗannan mutane kafin saukar masa da wannan wahayi na suratul baqara, to yanzu ana kiran shi ne don yayi mamakin kissar. Ta yaya za a yi ɗan adam ya guje wa mutuwa? Ina za ka fita ka gudu? In ya zanto bai taɓa sanin su ba, sai ya zanto kiran shi ake zuwa ga san labarin. Yasa alam tara ila, tara din yake yin ta'addi da ila domin ma'anarsa alam tanzur. Duk inda zo cikin alqur'ani da ila yake yi, wato bai taɓa yin ta'addi ba da abin da yake wato ainihin ba ila ba, sai a wajen alqur'ani mai girma. Alam tara ni, alam tara yani kullama ji'tu tariqan wajadtu biha tiban wa in lam tutayyidi. Yace alam tara yani a madadin alam tara ya ilayya kullama ji'tu tariqan wajadtu biha tiban wa in lam tutayyidi. Ma'ana alam tara ila alladhina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadar al-maut fa qala lahum Allah, sai Allah ta'ala ya ce da su mutu, duk ku faɗi ku mutu. Ba sun fita don ku guje wa mutuwa? Sun fita don su guje wa mutuwa, sai Ubangiji ce mutu, ku faɗi ku mutu. Duk suka faɗi suka mutu gaba ɗaya. Kalmar mutu din domin al'amarin Ubangiji idza arada shay'an inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Da Allah ya ce kun, kafin kai da sun rufa ya daure lo ara abin ya faru. Baya buƙatar ɗaukar lokaci. An ce kun ne dan a yi mana kwatance, amma ba dan abin yana ɗaukar lokaci ba. An gane ku? Sun ma'ayahu, sannan daga baya Ubangiji ta'ala ya rayar da su. Abdullahi dan Abbas ya nuna an rayar da su ne a sanadiyar wani annabi da ya yi musu addu'a. Ya zo ya wuce ya gamsu halin da suke cikin, roƙi Allah ya rayar da su. Wannan asar na Abdullahi dan Abbas in ya tabbata daga gare shi kamar da Ibn Kasir ya faɗa, to ya zanto asar ne mawqu, dan bai yi rafa'in sa zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qala lahum Allah mutu thumma ahyahum, thumma ahyahum, sannan daga baya Ubangiji ta'ala ya rayar da su bayan sun mutu din. Walakin inna Allah lahu fadlun ala nas, lalle Ubangiji ta'ala ma abucin falala ne ga mutane. Walakin aktsara an-nas la yashkurun, amma da yawa daga cikin mutane ba su yi wa Allah godiya bisa ga falala din da yake ba su, imma falala ta lafiyar jiki, Imma falala ta ilimi, imma falala ta wadatar dukiya, imma falala ta yawan ƴaƴa da dangi. Duk wannan dangi ne na falala wanda kowane ɗaya idan Allah ya baiwa mutum, ana buƙatar mutum ya zo mai godiya ga Allah. Allah ya ce wa qatilu fi sabilillah, ku yi yaki mana dan yaɗa kalmar Allah. Wa'lamu, ku sani cewa anna Allah sami'un alim, Ubangiji ta'ala sami'un mai ji ne, sannan kuma alimun wato ainihin masani ne. Wato sai zanto faɗin Allah ta'ala wa qatilu fi sabilillah, umarni da yin yaki a cikin wannan ayar ya nuna ayar da ta wuce a baya mutanen da suka gudu jihadi ne suka gujewa. An fahimta ko? Kuma ayar tana ba mu darasin cewa ashe gujewa mutuwa ba ya da magani in dai mutuwa din ta zo. Wa man lam yamut bisayfi mata bi ghairihi ta'addadat al-asbab fal maut wahid. Wanda ma bai mutu takobi ba zai mutu haka kawai a gida a kyauta. Ta'addadat al-asbab, sababban mutuwa din ne suka sha bamban. Wani ya mutu a filin yaki, wani ya mutu a hadarin mota, wani ya mutu a wani wurin daban ba wannan ba. Amma fal mautu wahidu, mutuwa dai guda ɗaya ce, duk inda ka tafi ta rasu ka. Ai da ma takunu yudrikum al maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Duk inda kuka kasance mutuwa za ta riske ku, ko da kuna cikin wata ganuwa mai ƙarfi wadda aka zagaye da katanga, aka sake zagayewa, aka sake zagayewa, to mutuwa dai za ta iya zuwa. To da haka sai aka yi umarni da jihadi dan a nuna cewa kar ku tsoron mutuwa, a'a ku rinka yin jihadi, don tsoron mutuwa baya sa mutum ya iya gujewa mutuwa. Tsoron mutuwa baya sa mutum ya guje wa kadarin Ubangiji da ya kaddaro na lokacin mutuwa kan adam. Shine wa qatilu fi sabilillah, don yaki don yaɗa kalmar Allah. Wa alamu anna Allah samiun alim, ku sani Allah mai ji ne kuma masani. Sai ke
من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون.
Man zal ladhi yuqridu Allah qardan hasana, wani ne wanda zai baiwa Allah rance kyakkyawar rance? Faɗin cewa a baiwa Allah rance wannan buga misali ne, ba wai dan Allah yana da bukatuwa zuwa ga wani abu na ɗan adam ba. Yahudawa da ba su fahimci saƙon ba sai suka ɗauka wa Ubangiji ta'ala talaka ne, su ne mawadata, domin mai neman rance babu shi ta sa ya nema, wanda aka nema a wajen su shi kuma wadatar sa ce ta sa aka je wurin sa. Sai suka jingina ma Allah talauci. Allah ce laqad sami Allahu qawlan ladina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Ubangiji ya ji zancen mutanen nan da suka ce wai Allah talaka ne, mabukaci ne, su su ne mawadata. Allah ce sanaktubu ma qalu, da sannan za mu rubuta abin da suka faɗa dan a musu hisabi akan ranar tashin kiyama. Wa qatlahum al-anbiya bi ghairi haqqin, kuma za mu rubuta ko tuni mun rubuce kisan da suka rinƙa wa annabawa ba tare da haƙƙi ba. Wa naqulu zuqu azab al-hariq, za mu ce da su ku ɗanɗana azabar wuta a ranar tashin kiyama. To amma a nan gurin Ubangiji ya ce man zallazi yuqridu Allah qardan hasana, ba wai dan tabbatar wa kansa talauci da cewa ko mawadata ne ba. Ka'idar shi ne ku ne talakawa, mabukata shi ne mawadaci. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid. In yasha yudhhibukum wa ya'ti bi khalqin jadid wa ma dhalika 'ala Allah bi'aziz. Amma dan buga misali ne da kusanto da nesa, dan a nuna maka cewa abin da duk za ka kashe don yaɗa kalmar Allah za a mayar maka kayanka kamar yadda wanda yi bashi yana sa ran a mayar masa kayansa. Ba hasara sai ba, ba wai dan Allah talaka ne ko da ba, za a mayar ma irin yadda ake mayarwa wanda aka karɓi bashi wajensa. To bambanci ma da wanda aka karɓi bashi a wajensa a nan gurin sai ce fa yudha'ifahu lahu ad'afan kathira. Fa yudha'ifahu, sai Allah ya ninninka masa ad'afan kathira, ninki mai tarin yawa. Ninki mai tarin yawa har zuwa nawa? Har zuwa ninki 700. In dai dukiya ce da aka kashe don ɗaukar kalmar Allah, don jihadi. Saboda ayar da za mu je kanta nan gaba kaɗan da darasin gobe ko jibi, masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habatin anbatat sab'a sanabil fi kulli sunbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Waɗanda suke ciyar da dukiyarsu fi sabilillah, misalin kowace naira ɗaya da mutum zai ciyar, Ko kowace dala ɗaya da mutum zai ciyar, wato kamar misalin ƙwaya ce guda ɗaya da mutum ya shuka. Da ya shuka ta sai ta fitar da zangarniya guda bakwai. Jikin kowace zangarniya aka samu ƙwaya 100. In ka haɗa 100 nawa kenan? 700. Shi ne mafi ƙarancin ninka maka da za a yi kan kowace dala ɗaya, kan kowace naira ɗaya, in bi ta zanto fi sabilillah. Abin da zai shiga cikin ma'anar jihadi, abin da zai shiga cikin ma'anar yaɗa kalmar Allah a ban kasa. In dai mutum zai ciyar, to wannan shine matsayin ta. A ninka ma to 700. Sai Allah ya ce wallahu yudha'ifu liman yasha. Allah yana ninninkawa sama da 700 ga wanda ya ga dama. To a nan wurin sai ce fa yudha'ifu lahu ad'afan kathira, zai ninninka masa ninka mai yawa. A can sai bayanin ninkawar mai yawa shine 700 zuwa sama da 700. To amma ga wannan ga wanda ya kasance ya bayar da kyakkyawar rance. Abin da annabi ke da kyakkyawar rance, dukiyar da zaka cire zanto an same ta ta hanyar halal, kuma sannan lokacin da ka ciyar da ita ka ciyar da ita da kyakkyawar niyya. Wannan shine zai tabbata kan ma'anar man zallazi yuqridu Allah qardan hasana. Al-qard al-hasan dukiya ta halal, kuma aka ciyar da ita da kyakkyawan niyya, domin innamal a'malu binniyat wa innama likulli imrin ma nawa. Ba kai nufin riya ba, ba kai nufin yabo ba lokacin da zaka kashe dukiyarka don yaɗa kalmar Allah a ban kasa. Wallahu yaqbidu wa yabsutu. Kar ka ɗauka cewa kashe dukiya shi ke kawo talauci, kuma kar ka ɗauka cewa kame hannu da yin rowa shi ke kawo wadata. Sai Allah ce wallahu yaqbidu, Allah ne ke kame dukiya daga wanda ya so, wa yabsut, kuma sannan shi ne ke shimfiɗa ta yalwata ta ga wanda ya so. Wa ilaihi turja'un, kuma ya zuwa gare shi za a komar da ku a ranar tashin kiyama don yi muku hisabin ayyukan. Sallata.
ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا لنبي لهم ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله. قال هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا؟ قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا. فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم والله عليم بالظالمين.
Alam tara ila al-mala'i min bani Isra'ila, sun baka da labarin waɗansu tawaga ko waɗansu jama'a min bani Isra'ila, cikin bani Isra'il, waɗanda suke dangantuwa zuwa gidan Annabi Yaqub alaihi salam, min ba'di Musa, waɗanda tarihin su ya zo ne bayan shuɗewar Annabi Musa alaihi salam, iz qalu li nabiyyin lahum, yayin da suka faɗa wa annabinsu da aka turo musu. Ana haka Allah ce iz qalu li nabiyyin lahum, yayin da suka ce da annabinsu ib'ath lana malikan nuqatil fi sabilillah, turo mana wani sarki, kafa mana wani shugaban runduna ko komanda, nuqatil, da za mu tafi mu yaki fi sabilillah tare da shi don yaɗa kalmar Allah. Ba a faɗi sunan annabi ba. Idan kuka duba cikin littattafai za su ta ƙoƙarin kawo su, waɗansu su ce Shamun ne, waɗansu su ce Hizqil ne, waɗansu ce wane ne, dukkan su zantuka ne waɗanda babu hujja a kansu. Domin shi Shamun ko a ce Yusha, waɗanda suka ce Yusha ne, ai Yusha ya yi zamani da Annabi Musa alaihi salam. Waɗannan mutane kuma kissar su ta zo bayan shuɗewar Annabi Musa alaihi salam da lokaci mai tsawo. Ibn Kasir ya ce ba ma lokacin Annabi Musa ba, har ma sai da Annabi Dawud ya shuɗe, don Annabi Dawud ya zo bayan Annabi Musa alaihi salam. To kaga an samu lokaci mai tsawo ke a bisa ga wannan tarihi da Ibn Kasir ya ambata. Dan haka dai wani annabi ne wanda Allah bai so ya bayyana wannan sunan ba, ba kuma ta yadda za mu bi mu iya gane wani annabi ne sai ta fuska sahihiya ta wahayi. Allah ko bai sanar da mu ba cikin Qur'ani, manzon Allah bai faɗa mana ba cikin abin da ya inganta na hadisan. Kuma dama Allah ya riga ya faɗakar da mu cewa annabawa da manzanni da ya kawo cikin Alqur'ani ba dukan su ba ne yi bayanin sunan su, waɗansu an yi bayanin sunan su, waɗansu an bar su a jumlace ba tare da fayyace sunayen su ba. Minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqsus alayka. Cikin su akwai wanda mun labarta maka su, akwai wanda mun labarta maka su. Dan haka irin su sai da mutum ya imani da su a jumlace. Kuma abin da ya faru ga waɗannan tawaga cikin banu Isra'ilawa, yi duba zuwa ga kissar Idan ka taba sani da kalli kissar mana karo na biyu don ɗaukan wa'azi a cikin ta. In baka taba sani ba, saurari abin da za a faɗa ma don ka fahimci darasin da ke. Mutane da cikin Banu Isra'ilawa suka zo suka samu annabin, suka ce kawai yaki muke so mu tafi, mu ɗan jihadi ne, a sa mana wani shugaban yaki mu tafi. Kana sai ce da su: hal asaytum in kutiba alaykum alqitalu alla tuqatilu? Shin kuna da tabbas cewa in an shar'anta muku, in an wajabta muku yaƙin nan, ba za ku ja da baya ba ku ki zuwa yaki? Kalu, sai suka ce da shi: wa ma lana alla nuqatila fi sabilillah? Yo, me yasa ce mu, me zai hana mu fita yaki dan yada kalmar Allah? Ai so muke mu je mu shahada, so muke mu yada addinin Allah a ban kasa. Wa qad ukhrijna min diyarina, bugu da kare ma gashi an kore mu daga cikin gidajen mu. Abokanan da muke son a sa mana komandan yaƙi na yaƙe su, su ne suka kore mu daga gidajen mu, suka tilasta mu hijira. Wa abna'ina, sun raba mu da iyalin mu, ƴaƴan mu. Wannan shine abin da suka faɗa. Allah ce falamma kutiba alaihim alqital, yayin da aka wajabta yaƙi din akan su, tawallau, duk sai suka juya baya suka fita. Illa qalilan minhum, sai ɗan kaɗan kaɗai daga cikin su ne waɗanda suka tsaya tare da wannan annabi ko kuma tare da kwamandan yaƙin da annabin ya ɗora musu. Su ne kaɗai ɗan kaɗan, amma mafiya yawa duk sun ja da baya sun gudu. Yasa galibi mai da'awar jihadi jihadi, idan jihadi ya zo sai ka ga ya gudu. Amma wanda ya fahimci jihadi ta hanyar ayoyin jihadi cikin Ali Imrana, a cikin Ali Imrana na'am, da cikin suratul Baqara, da cikin suratul Anfal, da cikin suratul Tauba, da cikin suratul Muhammad, da cikin suratul Fath, da cikin suratul Ahzab, kaga yawa jihadi kyakkyawar fahimta kenan. Ya fahimce shi dangane da kitabul maghazi da ke cikin Sahih Bukhari, ya fahimce shi a cikin littattafan sunna. To wannan sai ga shiri yake, baya faɗa, shiri yake. Sai ranar da jihadin ya faru, to nan ne za a gane mazaje na gaske ba mazaje ba. Waɗanda ko in jihadi jihadi galibi ba sa shiri, ba sa tanadi. Allah ko ta yi walau aradul khuruja la addu lahu udda. Inda da gaske ne sun yi suna son su yaki, da sun yi tanadi, ba wanda ya sani, a ɓoye a gidansu. Sai ranar da suka ga an yi kiran sallah ba lokacin sallah ba, to sun san jihadi za a. Haka ne ko ba ko ne ba? Ranar da aka kiran sallah ba azhar ba, ba la'asar ba, ba magariba ba, to ai kowa shi kenan ba na ka fito da shirin ka. Waɗanda ba su da shiri sai ga suna biyu biyu, suna kikkasa ido, ba su san me za su yi ba. Walau aradu al-khuruja la addu lahu udda, da sun yi shirin tafiya yaki, da sun yi tanadi tun tuni, walakin kariha Allahu bi'athahum fasabbatahum wa qila qa'udu ma'al qa'idina. Ubangiji ta'ala bai so wato ainihin yaƙi in bi'athahum zabura da haka ba sa zabura, ba sa motsa jiki, ba sa tanadi. Fasabbatahum, Allah madaukakin sarki ya sa sun zama ragaye masu tsuya. Wakila sai a ce da su uku wa doma alƙa'idin, ku zauna tare da masu zaman gida, mata ku yi jabi, mun kan mun tafi sai mun dawo. Falamma kutiba alaihim alqitalu tawallaw illa qalilan minhum, yayin da aka wajabta yaƙin akan su sai suka ja da baya sai ɗan kaɗan cikin su ne kawai suka fito. Wallahu alimun bizzalimin, Ubangiji ta'ala masani ne dangane da azzalumai.
وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا. قالوا أنى يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال. قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم، والله يؤتي ملكه من يشاء، والله واسع عليم.
Wa qala lahum nabiyuhum, sai annabin su ya ce da su inna Allaha qad ba'atha lakum taluta malika. Ubangiji ta'ala ya turo Talut ya zanto shi ne sarki akan ku, shugaba akan ku, ko kwamandan yaki zai muku jagora. Shi Talut dan a lokacin ba annabi ba ne, ma'ana an turo shi dan ya zame musu kwamandan yaki ne. Allah ya zaɓe shi matsayin shi ne shugaban yaki. Kalu sai suka ce anna yakunu lahu mulku alaina, kaga ba nubuwa ba ce, ta yaya za a ba shi mulki akan mu? Wa nahnu ahaqqu bil mulki minhu, mu ko muka fi cancantar mulki sama da shi. Wa lam yu'ta sa'atan min al mal, ba a ba shi yalwar dukiya ba. Har kawai sai ya zama shugaba a kanmu bayan talakan talauni bai da komai, Bai gaji sarauta ba, bai gaji mulki ba, ta yaya za a ce Talut kuma shine shugaban mu? Kaga kan garewa ta farko ke. A yi lokacin da su ayyana cewa wa za a turo mana ba, ta suka a tura mana kawai ko ma waye. Yanzu an turo sun fara ja da baya ke. Kada sai Allah ya ce da su, ko kuma shi annabin sun ce da su, inna Allah astafahu alaikum, lalle Allah ta'ala ya zaɓi shi Talut akan ku, ya shugabantar da shi akan ku, wa zadahu bastatan fil ilmi wal jism, wa zadahu ya ƙare shi bastatan da yalwa fil ilmi, wajen ilimi da sanin ya kamata, wal jismi da kuma lafiyar jiki, gabbai kenan, lafiyayyun gabbai. Dama shugabanci, kowane irin shugabanci akwai abin da ya dace da shi. Akwai shugabancin da yake buƙatar ilimi mai yawa, akwai shugabancin da ba sai da ilimi da yawa ba, akwai shugabancin da yake buƙatar lafiyayyun gabbai, akwai shugabancin da ko da gabban mutum ba su da lafiya zai iya yi. Da haka da kowane shugabanci akwai abin da ya dace da shi. Yanzu kwamandan yaki alal akalli yana buƙatar waɗannan ababe guda biyu: yana buƙatar ilimin yaki, adab na jihadi, ya san dubban jihadi, idan za a kai farmaki da wa ake kashewa da wani ne ba a kashewa a cikin yaki, kuma waɗanne irin alamomi ne za a lura da su wanda in sun sojoji sun siffanta da su akwai alamun nasara, don ya zabure su, ya zaburar da su wajen siffantuwa da waɗannan sifofin. Waɗanne irin alamomi ko sifofi ne wanda in har aka same su sun yaɗu cikin sojoji, to akwai alamar wannan ƙasar ko za su yaƙi ba za su ci nasara ba. Dan a tsarkake soja daga irin waɗannan ɗabi'un bara gurbin halaye. Kuma menene dabaran yaki, yaya za a ci nasara, idan kuma an tsare ka ta ko ina, yaya za a yi a gudu a je gida lafiya? Duk wannan yana cikin abin da ake so wajen sojan yaki. Khalid bin Walid, yaƙin da ya fara yin fice a cikin sa ghazwatu Mu'ta. Ghazwatu Mu'ta kuma ba nasara aka ci ba. Manzo Allah kafin ya tura sahabbai sai ya ce da su, na naɗa muku Zaid bin Harisa, idan har an kashe shi yayi shahada, to shi kenan sai ku zaɓi Ja'far ibn Abi Talib ya zanto shine shugaba. Idan yayi shahada, sai ku zaɓi Abdullah ibn Rawaha ya zanto shine shugaba. Idan yayi shahada, to shi kenan musulmai su zaɓa wa kansu wanda ya fi cancanta. Manzo Allah yana zaune a Madina, an tafi can ƙasar Rumawa, tafiya kusan tota ɗaya tsakanin inda annabi yake da inda ake faɗa da su, ko dai kwanaki masu yawa ko da ba su kai wata ɗaya ba. Manzo Allah yana Madina, Ubangiji ta'ala na nuna musu me ke faruwa a filin yaki. Yake da sahabbai, ga Zaid bin Harisa tun da tuta a hannu. Sai ce ayya, ya yi shahada. Amma Ja'far ibn Abi Talib ya karɓi tuta, ayya, shi ma ya yi shahada. To ga Abdullah ibn Rawaha, ayya, shi ma ya yi shahada. Sai manzo Allah ya yi zuwa ɗan lokaci kaɗan, sai ce to ga tuta kan za ta faɗi can. Sai ce laqad akhadha sayfun min suyufillah, wani takobi cikin takubban Allah ya kafa tutar, shine Khalid ibn Walid. Da ya karɓi tuta ya ɗaga ta sama, ya yi kirari, duk sojoji suka dawo ƙarƙashin sa. Ya duba ya ga taron Romawa sun ninka su yawa, ya ga in ya tsaya za a yaƙi nan duk za a yi hasarar sojojinsa. Sai ya shirya makidar yaƙi, sai da ya fita da soja ko asarar soja ɗaya da ya dawo da su Madinar lafiya. Za a sake sabon shiri a koma. Aka sake sabon shirin da aka sa Usama ibn Zaid, kuma aka je aka ci nasara. Ma'ana soja ba wai ci nasara ba ne kawai soja, a yadda zai na ya gudu shi ma soja ne. Idan an tare nan, an tare nan, wani irin makircin aikin soja za ka fitar da sojojinka, ka rage adadin gawa a cikin sojojinka, kar gawa ta yi yawa, kuma aikin soja ne. To kaga kenan akwai ilimi a aikin soja, wanda mutum ba zai karanta wannan ba sai ya karanta magazi Rasulullah, yaƙoƙin da manzon Allah ya cikin Sahih Bukhari. Mutum ya karanci yaƙin Badar, ya karanci Khandaq, ya karanci wato ainihin Hunain, ya karanci wani ne yaƙoƙi daban-daban, sannan musamman kuma ya zo futuhat da aka yi musamman na lokacin Umar bin Khattab, yadda aka karya daular Farisawa, yadda aka karya daular Romawa. Mutum ya karanci yaya gazotul Qadisiyya, wani irin karan batta aka yi a wajen. Akwai wani kwamandan soja, ina jin ko a Syria ko a Egypt, wannan yaƙin ya ɗauka, gashi dama soja ne na zamani, ya fitar da littafi guda a kai, Harbul Qadisiyya. Mutum zai sha mamaki ya karanta wannan. Duk sojoji yanzu sai sun zama almajiran ka in ka karanta wannan. Amma illa ku kuna karanta hadisi ne don neman tabarruki, ba don ai aiki da shi ba. Allah ya rufa mana asiri. Inna Allah astafahu alaikum wa zadahu bastatan fil ilmi wal jism. Ubangiji ta'ala ya zaɓe shi dan ya zama shugaba a kanku, ya kare shi fil ilmi, wajen yalwar ilimi na sanin yadda za a yaki, wal jismi, da lafiyayyen gaɓɓi. Wannan shine shugaba da ake so, komanda a wajen yaki. Akwai lokacin da kuma abin da ake buƙata kila wannan ya zanto wannan shine siffar sa wadda ta fitowa. Kaga ba ya maganin qiyamul layl ba, duk da cewa qiyamul layl tana da muhimmanci. Ba ya maganin azumin Litinin da Alhamis ba, duk da cewa yana da muhimmanci. Ba ya maganin kaza ba ya maganin kaza ba, duk da cewa kowanne yana da muhimmanci. Da akwai lokaci za ka ga wani jarumi har jarumi Amma rago ne wajen ayyukan ibada. Kamata yi da yayi ibada don ya samu kamala, amma rashin yin sa baya fitar da shi daga cikin sahun jarumai in za a je yaki. Shi yasa aka tambayi Imam Ahmad bin Hanbal cewa mutane ne guda biyu, ɗaya da kiyamul laili, azumin Litinin da Alhamis, amma rago ne. Ɗaya fasiki ne amma kuma jarumi ne. Cikin wa za ka sa a cikin rundunar yaki don ya zama shugaba? Yace ku kawo mun fasiki shi zan naɗa, fasikancin su shi ya shafa, amma ƙarfin sa kuma sai mu amfana da shi. Amma in kun kawo mana mai kiyamul laili, kiyamul laili sa ta ta ko ta shi kadai, raunin sa kuma ya jawo mana, ko ba haka ba? Wallahi dole ne da sani wala dan yanzu akwai da dama waɗanda in Allah ya arzuta su suna azumin Litinin da Alhamis, suna duk ababe ne masu kyau, kirar Qur'ani da menene, to amma sai ga rago ne to na ɓangaren. In ga wani wanda yake mai ƙoƙari to amma bai kai ko wajen salaha ba, shi bai damu da azumin Litinin da Alhamis, daga Ramadana sai Ramadana kawai, ba ruwan shi da sauran wani azumi. To amma sai ka ganin kamar wani musulmi ne kanin Fir'auna ne kawai, tunda shi bai zama su ba. Wannan kuma kuskure ne. Za ka amfana da ƙarfin shi idan kuna da irin waɗannan cikin sojoji, cikin ƴan sanda, cikin ƴan custom, ƴan immigration, cikin ƴan jarida, cikin wane ne, duk waɗannan wakilan ku ne, su musulmai ne kuma musulmai ne. Ɗara su da kuka yi ta wani ɓangare, su ma za a zo ranar su sun ɗara ka ta wannan ɓangaren, ko ba ka wani ba? Akwai wani aikin liman ne zai, akwai wani aikin da ɗan jarida zai, ko an ba liman an ce zo ga gidan rediyo kai ba zai iya ba, ko ba haka ba ne ba? Sai kawo labari na minti 30 a cikin isar da wani sako na rabin minti, wannan saƙon sai shi aka kawo, wancan sai rufewa aka yi, an yi mukaddama, an yi fatima, amma a tsakiya saƙon yake ba wanda ya fahimta sai masu hankali. Haka ne ko ba haka ba ne? To amma za a yi wannan idan an sami yan jarida masu kishin addini, an sami sojoji masu kishin addini, an sami kowa da kowa mai kishin addini. Haka ne ko ba haka ba ne ba? Inna Allah astafahu alaykum wa zadahu bastatan fil ilmi wal jism wallahu yu'ti mulkahu man yasha. Ubangiji ta'ala yana bayar da mulkin sa ga wanda ya ga dama. Wallahu wasi'un alim. Ubangiji ta'ala mai yalwa ne ko masani ne. Sallatin.
وقال لهم نبيهم إن آية ملكه أن يأتيكم التابوت فيه سكينة من ربكم وبقية مما ترك آل موسى وبقية مما ترك آل موسى وآل هارون تحمله الملائكة إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين.
Wa qala lahum nabiyuhum, sai annabin su ya ce da su inna ayata mulkihi, alamar cancantar Talut ya zama shine shugaba akan ku, an ya'tiyakum at-tabut, za ku ga wani akwatin nan da aka ƙwace muku shi ya dawo gare ku. Akwatin da fihi sakinatun min rabbikum, a cikin sa ne natsuwar ku take daga wurin Ubangijinku, wa baqiyatun mimma taraka alu Musa, kuma a cikin sa ne za a samu ragowar abin da Annabi Musa ya bari da iyalin gidansa, wa alu Harun, da abin da annabi Harun ya bari da iyalin gidansa, tahmiluhu al-mala'ika, mala'iku za su zo suna ɗauke da shi. Wannan tabut kisoshi sun zo masu tarin yawa dangane da labarinsa, amma galibin su Isra'iliyat. Idan mutum ya ɗauki littafin al-Isra'iliyat wal mawdu'at fi kutub tafsir na Muhammad Abu Shahba, zai ga yayi bayani mai kyau a ciki wajen tace abin da shine zai fi dacewa da zahirin Alqur'ani da kuma abin da yake bara gurbi ne, sannan babu wani abin da yake gaskata shi cikin Alqur'ani ko kuma cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana maganin girman akwatin cewa ya kai zira'i 2 ko kuma ya kai zira'i 5, tsawon ya kai zira'i kaza, duk wannan ba su da dalili cikin Qur'ani. Ko wannan akwati iri na abu kaza ne, ga bayanin na katako ne ko na ƙarfe ne ko ga abin da aka yi shi da shi, duk wannan ba bayanin cikin Alqur'ani ko hadisi. Wani akwati ne da kake a wurin wanda Annabi Musa alaihi salam ya bar musu. Shi kuma a lokacin Annabi Musa da tattafan at-Taura ko takaddu na at-Taura da aka rubuta waɗansu ɓangarori na at-Taura don karantar da mutane su ake ajiyewa. To da haka sai zanto banu Isra'ilawa a cikin tarihin su wannan akwatin na da muhimmanci. Ko an fita yaƙi, shugaba yakan fita ne da wannan akwati. Da ya ga suna nema su gudu sai ya ɗauki akwatin ya ajiye a gabansa. To idan ya ajiye a gabansa fa, to kowane da Yahudu, kowane dangin kai gidan banu Isra'il ba sa gudu ko da za su kare sai sun tsaya, dan suna ganin abin kunya ne a ce an ƙwace wannan akwatin an tafi da shi. Shi kuma sai fito da shi a duba na in kun yarda abokin adawa zai ɗauka tafi da shi garin kayan gadon kuma tun lokacin annan Musa sai an ƙwace yana garin wani aikin kunya. To sai lalacewa ta zo banu Isra'ilawa har aka zo aka samu sarakunan daga cikin sarakunan duniya wanda suka yi suka yake su, suka fatattake su, suka ƙwace wannan akwatin suka tafi da shi.
To yanzu da suka zo suna son su yaki a karo na biyu, sai Ubangiji ta'ala ya sa wannan annabin ya rada musu Talut. Kuma annabin ya ce da su alamar Talut shine shugaba, dan ku sake sakankancewa, dan ku yanzu kuna cewa wai annabi yakun lahu mulku alaina wa nahnu ahaqqu bil mulki minhu wa lam yu'ta sa'atan min al-mal. Wai ta za a ba shugabanci bayan ba da dukiya ba da kaza? Ga suka an ce inna Allah astafahu alaikum, Allah ne ya zaɓe shi. To alamar ku gane Allah ya zaɓe shi, akwatin nan da abokanan adawa suka ƙwace muku, za ku ga an ɗauko shi an zo an kawo an ajiye a ƙofar gidansa ko a gaban shi Talut. To sai ku gane ashe Talut zaɓi ne na Allah, sai ku risna ku bi abin da Allah ya ina fatan kun fahimta. To sai aka ɗauko wannan akwatin, mala'iku suka ɗauko shi. Ba a ganin mala'ikun amma ana ganin akwatin ga sanin kamar ya taho daga sama. Ya zo aka ajiye shi a gaban Talut yana da dukkan suna nan. Suka ce to mun sallama kan da yau lallai shugaba ne akan mu kuma zaɓi ne na Allah. Shine nan Allah ke ce musu inna ayata mulkihi, ta harshen annabi kenan, inna ayata mulkihi an ya'tiyakum at-tabutu fihi sakinatun min rabbikum. Abinda ake nufi da sakina shi ma wadansu malaman tafsiri tun daga wajen sahabbai da tabi'ai an ruwaito maganganu masu yawa a kansu. Waɗansu ce sakina wani tsuntsu ne na zinari, waɗansu ce sakina kamar duk wannan ya saba wa zahirin Qur'ani. Sakina irin wanda Allah yake saukarwa mummunai a lokacin yaki. Fa anzalallahu sakinatahu alayhi wa ayyadahu bi junudin lam tarawha wa ja'ala kalimata alladhina kafaru sufla wa kalimatu Allahi hiya al-ulya wallahu azizun Hakim. Kaga sakina ta zuci kenan. An gane ku? Irin wannan da ake magana fihi sakinatun min rabbikum wa baqiyatun mimma taraka alu Musa wa alu Harun tahmiluhu al-mala'ika. Inna fi zalika, lallai a cikin haka din, la ayatan, akwai aya a zahiri, lakum gare ku in kuntum mu'minin, an haɗu kasance mu'minin. Yalla.
فلما فصل طالوت بالجنود قال إن الله مبتليكم بنهر فمن شرب منه فليس مني ومن لم يطعمه فإنه مني إلا من اغترف غرفة بيده فشربوا منه إلا قليلا منهم. وجنوده. قال الذين يظنون أنهم ملاقو الله كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين.
Falamma fasala Talut bil junud, yayin da Talut ya fita bayan gari bil junud da rundunar yaki, fasala bi ma'ana kharaja. Kana sai ce da su inna Allaha mubtaliikum bi nahar, Ubangiji ta'ala zai jarrabe ku da wata korama da za mu bi ta wajen ta. Malaman tafsiri sun yi ƙoƙarin bayyana wata korama ce, waɗansu sun ne nahar Urdun, wato koraman nan ta Jordan wadda take ta Palestine har ta shiga Jordan, yanzu kuma ta shiga cikin Isra'il. Waɗansu ce kaza, waɗansu ce kaza. To duk wannan an gina shi ne kan cewa shin waɗannan mutane a ina ne suka rayu, ina ne gurbin su ko wurin zaman su a duniya? Waɗansu sun ce a Azru'at cikin ƙasar Sham, waɗansu suka ce a Iraki ne, waɗansu ce a ina ne, a ina ne. Duk dai inda aka ce nan ne garin su ko wurin zaman su ko wannan gurbin ko korama da aka faɗa ta gari kaza ce, dukkan su baya da asali ta hanyar Qur'ani ko hadisi ingantacce. Kuma ba manufar kissar shi ne a karantar da mu ina suka rayu ba, manufar kissar mu ga ɗabi'unsu da halayensu mu koya, ba ruwanmu daga garin su. Balantana mu ce ai ƴan garin mu ne ko ba ƴan garin mu ba ne, kabilar mu ne ko ba kabilar mu ba ne, launin fatan mu ne ko ba launin fatan mu ba ne ba. A'a, darasin kawai ake buƙata. Ina fata an fahimta. Kuma a gane wannan wani kogi ne dai. Innal ya ce da su inna Allaha mubtaliikum bi nahar, Allah zai jarrabe ku da wani kogi za mu ga cikin sa. Fa man shariba minhu falaysa minni, dukkan wanda ya tsoro wannan kogi ya sha to baya tare da. Wa man lam yut'amhu, dukkan wanda bai sha ba fa innahu minni, to wannan ina cikin runduna ta wanda za mu tafi yaki. Illa man iktarafa ghurfatan bi yadihi, sai dai wanda ya kamfaci kamfata ɗaya da tafin hannunsa, to wannan na iya yaki. Amma wanda ya sha sama da kamfata ɗaya ta tafin hannunsa, to ba zai iya jurewa kishirwa ba, don haka ni ba zan iya tafiya da shi yaki ba. Wato kaga sai da akwai buƙatar a yi masa horo, a ba shi atisaye na musamman to da zai saba da wahala. In ba haka ba an fita daga gari ana cikin kishirwa, an zo kuka kuka ai kowa zai sha ruwa.
An zo bakin kogi, ya kamata kowa ya sha. Shi kuma sai ce to alamar kun cancanta ku da kar wanda ya sha wannan ruwan. Sai ta tafin hannu ɗaya, duk wanda ya ɗauki tafin hannu ɗaya ya sha, to shi kenan sai zauna. Wanda ko ya sha sama da haka, to shi kenan ba zai zauna tare da mu, sai ya koma gida. Allah ke fasharibu minhu, gaba ɗayan su sai suka sha daga cikin wannan korama, illa qalilan minhum, sai ɗan kaɗan ɗin cikin su ko ne ba su sha ba. To waɗanda suka sha sama da tafin hannu ɗaya sai ku koma, ba za su da ku ba. Waɗanda ba su sha ba ko suka sha tafin hannu ɗaya kaɗai su ku ne abokan tafiya ta. Falamma jawazahu huwa wallazina amanu ma'ahu, yayin da ya ƙetare wannan teku ko wannan gulbi, shi da waɗanda suka yi imani tare da shi, wanda ba su sha ba ko suka sha tafi ɗaya kaɗai, kalu, sai su sauran suka ce la taqata lana al-yawma bi Jalut wa junudihi. A yau kam in ma da mun bi su, ba mu da iko wajen fuskantar Jalut da shi da rundunarsa. Wato Jalut shine shugaban waɗancan kafiran da za a yi yaki da su. Talut kuma shine shugaban waɗannan mummune kenan wanda annabi ya naɗa a kan. Wato waɗanda suka faɗi wannan magana su ne wanda suka sha ruwan, su ne suka ce ya ai in ma mun bi ko ina za mu iya yin faɗa da Jalut, rundunar su tana da yawa, mu ko ɗan kaɗan ne ba mu kai su yawa ba, suna da tanadi, mu ko tanadin mu bai kai nasu ba. Su sun manta da cewa sunnar Allah subhanahu wa ta'ala shine baya taimakon gaskiya wai don yawan mabiyanta ko don yawan tanadin mabiyanta, yana taimakon gaskiya don sunanta gaskiya, ya karya ƙarya don sunanta ƙarya. Duk wanda ya tunanin cewa za a ci nasara ne a wajen yaƙi lokacin da sojojin musulmi suka tsara na kafirai yawa, tanade-tanade da kayan faɗa na musulmi suka tsara na kafirai yawa, to ya jahilci ba hakikanin yaƙin musulunci. Hakikanin yaƙin musulunci shine abin da za mu karanta nan gaba, kan min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan. Hakikanin yaƙin musulunci shine bal naqdhifu bil haqqi ala al batil fa yadmaghuhu fa idha huwa zahiq wa lakum al waylu mimma tasifun. Ka'idar kenan, ko akwai imani akwai tanadi, ko da tanadin bai kai na kafirai ba, ko imanin ya zanto shine sukon da kuke da shi wanda kafirai ba su da shi. Ina fatan kun fahimta. Su suna ganin suka ce la taqata lana al-yawma bi Jalut wa junudihi. Qala alladhina yadhunnuna annahum mulaqu Allah, sai waɗanda suke da yaƙinin cewa lalle za su gamu da Allah, wanda suke imani kenan. Az-zannu a nan bi ma'ana al-yaqin. Wa ra'a al-mujrimuna an-nara fa dhannu annahum muwaqi'uha wa lam yajidu anha masrifa, ay ayqanu annahum muwaqi'uha. Inni zanantu anni mulaqin hisabiya, ay ayqantu anni mulaqin hisabiya. Az-zann bi ma'ana al-yaqin. Qala alladhina yadhunnuna annahum mulaqu Allah, waɗanda suke da tabbas a cikin zukatan cewa za su haɗu da Allah, sai suka ce kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi idhnillah wallahu ma'as sabirin. Kam min fi'atin qalilatin, da yawa za ka ga wata rundunar yaƙi karama, ghalabat fi'atan kathiratan, za ta rinjayi rundunar yaƙi mai yawa, bi idhnillah, da izinin Ubangiji. Wallahu ma'as sabirin, Ubangiji ta'ala na tare da masu haƙuri. A wajen yaƙi dole sai an jure wa haƙuri, yunwa, kishirwa, tafiyar ƙasa, wahala, ƙura, turnukewan hayaki, duk waɗannan suna buƙatar haƙuri. Wanda ba da haƙuri sai ya gudu. Kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi idhnillah. Da haka manzon Allah da adadin mutane 310 ya rinjaye rundunar kafirai a yaƙin Badar su wajen 900 zuwa 1000. Shine ma Albara ibn Azib yake cewa da yawa daga cikin sahabban manzon Allah wanda suka halarci yaƙin Badar sun ba ni labarin cewa adadin rundunar da suka fita da Talut su ne yawan adadin rundunar da manzon Allah ya fita da su a yaƙin Badar. Wato kaga sirrin nasara ɗin kenan. Waɗanda Talut ya fita da su a wancan yaƙi ɗan kaɗan ne. Da haka wanda suka gudu masu karanta cewa la taqata lana al-yawma bi Jalut wa junudi, wanda suka yi imani suka riƙa cewa kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi idnillah. To kaga wato kamar da wanda inda manzo Allah ya fita da su ma kaɗan ne, 310. Wato sinadarin nasara dai shine izinin Ubangiji, dan ya ce bi idnillah, bi iznin Allah ta'ala. Wallahu ma'as sabirin, Allah ta'ala ya tare da masu haƙuri. Kuma cin nasara akan sojojin musulmai ba su ke nuna Allah baya kan su ba. Ubangiji ta'ala na kaddara ci nasara akan su saboda hikimomi masu yawa wanda ya bayani cikin suratul Ali Imran. Jiya lokacin da muke kiyamul lail duk mun bi kan waɗannan ayoyi, ayoyin da suke magana kan yaƙin Uhud. Wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas wa liya'lam Allahu alladhina amanu wa yattakhidha minkum shuhada. Ma'ana dan Allah ya bayyana cewa ne mummune na gari, mummune na gari ko su ɗan kaɗan ne za su tsaya akan imani, wanda ba na gari ba in sun ga an zama kaɗan sai su fita. Kaga sai sa sai Allah ya kaddara waɗansu su mutu a cikin su, a karkace waɗansu dan a ga sauran za su tsaya ko ba za su tsaya ba. Wa yattakhidha minkum shuhada, kuma domin Allah ya riƙe waɗansu a matsayin shahidai.
Wali masika Allahu alladhina amanu, dan Allah ya tace zukatan waɗanda suke ragowa, wa yamhaq al-kafirin. Haka duk ga sunan gurin Ubangiji yayi bayani cikin Alqur'ani hikimomin da za su sa ku ga kuna da imani an ci nasara kan. Ina fata an fahimta. Ko kuma wani sako da kuka yi, wani kuskure da kuka yi, sai a ci nasara akan ku dan ku yi tunani ne ya jawo rashin nasara, sako ne kaza ne, nan gaba sai ku sanya ba za ku iya ba za ku yi wannan laifi ba. كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين. ثالثا
ولما برزوا لجالوت وجنوده قالوا ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا. قالوا ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. فهزموهم بإذن الله وقتل داود جالوت وآتاه الله الملك والحكمة. وقتل داود جالوت وآتاه الله الملك والحكمة وعلمه مما يشاء. ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض ولكن الله ذو فضل على العالمين. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وإنك لمن المرسلين.
ولما برزوا لجالوت، ولما برزوا yayin da suka mubaraza suka fito fito na fito kenan. Nan ga Talut da mutanensa sun fito, kan gurin ga Jalut da rundunarsa sun fito, shine barazu da Jalut da junudu suka bayyana a gaban Jalut da rundunarsa, wato da suka bayyana a gaban juna, Talut sai su mummune suka ce rabbana ya Ubangiji afrigh alaina sabran, ka malalo mana haƙuri na musamman daga gare ka, ka mamaye zukatanmu da haƙuri da juriya, wa sabbit aqdamana, sannan ka tabbatar da dugadugan mu ta yadda kada mu gudu, wansurna ala alqawmil kafirin, ka taimake mu akan mutanen da suke kafirai. Allah ya fahazamuhum bi idnillah, sai suka rinjaye su suka ci nasara akan su da izinin Ubangiji. Wa qatala Dawud Jaluta, sai Dawud ya kashe Jaluta. Tun lokacin da aka dawo ƙofar ba ai maganar Dawud ba sai yanzu. Kaga wato ana fahimtar mazaje ne bayan an fita filin daga. Kafin a fita galibi dai akan gane masu magana, amma bayan an fita ne sai tun farkon kisa zuwa yanzu ba ai maganar Jalut ba sai yanzu, ba ai maganar sai Dawud ba sai yanzu. Wa qatala Dawud Jalut, sai annabi Dawud wanda yana cikin rundunar Talut ya kashe Jaluta. To bayan ya kashe shi ne ya faru? Wa atahu Allahu al-mulka wal hikmata, sai Allah ya ba shi mulki ko ya ba shi hikima, shine annabta. Wa 'allamahu mimma yasha, ya sanar da shi irin abin da ya so na wahayi da ya masa. Wato ya sanar da shi al'amura da dama, ya sanar da shi wahayi, ya sanar da shi yadda zai wadansu al'amura. Wa 'allamnahu san'ata labusin lakum liyuhsinakum ko lituhsinakum min ba'sikum fa hal antum shakirun. Wa laqad atayna Dawuda minna fadla ya jibalu awwibi ma'ahu wat-tayr wa alanna lahu al-hadid an i'mal sabiqat wa qaddir fi as-sard wa'malu salihan inni bima ta'maluna basir. Wannan shi abin da Allah ya sanar da shi. Ya sanar da shi yadda zai riƙa sulkan yaki, ya sanar da shi yadda zai riƙa kera kayan yaki, ya sanar da shi yadda ake sarrafa ƙarfi. Alanna lahu al-hadid, amma yadda ƙarfe a wajenka kamar yadda auduga take a hannunka, kai abin da kake so da ita haka yake kera abin da yake so da ƙarfe. Ma'ana dukkan wata kere-kere an riga an wuce tun lokacin Annabi Dawud alaihi salam. To shine wa atahu Allahu al-mulka wal hikma wa 'allamahu mimma yasha. Allah ce walaula dafa Allahu an-nasa ba'dahum bi ba'd, ba dan yadda Allah ke kare waɗansu mutane ba daga sharrin waɗansu mutane ɗin, la fasadatul ardu, da barna ta faru a bangon. Ma'ana akwai mutanen da Allah ke sa su su zanto masu adalci, su su hana azzalumi yin zalunci. Ba dan su masu adalci da suke hana azzalumi yin zalunci ba, to da sai zalunci ya mamaye duniya, sai fasadi kuke faɗi haɗe duniya. Ina fata an fahimta. Amma Ubangiji ta'ala yana baiwa waɗansu kariya da waɗansu, sai ya kare marasa ƙarfi da masu ƙarfi, masu ƙarfin su kare musu, sai ya kare marasa mulki da masu mulki, masu mulki su hana a zalunci wanda yake mara ƙarfi. Shine walau la tafullahi nasa ba'dahum bi ba'd La fasadat al-ard walakin Allah dhu fadlin 'ala al-alamin. Allah madaukakin sarki ma'abucin falala ne 'ala al-alamin akan halittunsa gaba ɗaya. Tilka ayatul lahi, abin da aka karanto muku na baya tun daga alam tara ila al-mala'i min bani isra'ila min ba'd Musa zuwa nan, ayatul lahi, ayoyin Ubangiji. Ko kuma abin da aka karanto tun daga alam tara ila alladhina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadar al-maut har zuwa nan, ayatul lahi, ayoyi ne na Allah. Natluha alayka bil haqq, muna karanta su akan ta da gaske, tare da gaskiya. Wa innaka, kuma lalle ko wannan annabi, wato laminal mursalin, kana cikin manzanni. Wannan Dawud da ake magana shine annabi Dawud alaihi salam. Wato sai ya nuna waɗancan mutane da ake magana wato sun haɗa zamani da annabi Dawud, amma akwai wata magana ta malamai da suka sun zo bayan annabi Dawud, wanda na gabatar da ita farkon magana in za ku tuna. Na ƙyale ku dan mu zo nan gurin, amma a nan gurin annabi sun yi zamani da annabi Dawud alaihi salam. Kuma wannan ke nuna mana ashe annabi Dawud ya zo ne a tarihance bayan shuɗewar Annabi Musa. Har Ibn Kasir ke cewa ma tsakanin su zai kai shekara 1000 tsakanin shuɗewar Annabi Musa zuwa annabi Dawud alaihi salam. Dan an ce alam tara ilal mala'i min bani Isra'ila min ba'di Musa, sannan sai aka kawo kisar kuma aka ce a cikin da annabi Dawud. Wa innaka laminal mursalin, lalle kana cikin manzanni. Sai Allah ya
تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض، منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات، وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس، ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا فمنهم من آمن ومنهم من كفر، ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد.
Tilka ar-rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd, ma'ana tilka qissatu ar-rusuli, abin da aka ambata a baya wani sashi ne ko ɓangare ne na kissoshin manzanni. Su ko manzanni din faddalna ba'dahum ala ba'd, mun fifita sashin su akan sashi. Wani ya tsara wani daraja ba don matsayin su ba. Minhum man kallama Allah, cikin su akwai wanda Allah ya yi magana da shi, shi da shi, Annabi Musa alaihi salam. Wa kallama Allah Musa taklima wa rafa'a ba'dahum darajat, Allah ya ɗaukaka waɗansu darajoji masu yawa, kamar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, kamar Annabi Ibrahim, duk suna da darajoji masu yawa. Annabi Ibrahim an riƙe shi a matsayin khalil, wa takhadha Allah Ibrahim khalila. Haka manzon Allah ma khalil ne, doriya akan haka kuma shine sahibu liwa'il hamd yawm al-qiyamah, sahibul maqam al-mahmud wal hawd al-mawrud sallallahu alaihi wa sallam. Wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Al-maqam al-mahmud manzon Allah ne kadai ke da shi, ba wani annabi ko manzo cikin manzanni da zai yi hamayya da annabi wajen samun wannan matsayi, ko ya turmutsu da annabi wajen samun wannan matsayi, shi kadai ne da shi sallallahu alaihi wasallam. Shi ne wa rafa'a ba'dahum daraja. Wa atayna Isa ibn Maryam al-bayyinati, mun baiwa annabi Isa dan na Maryam al-bayyinati, hujjoji, rayar da matacce, warkar da mai ciwon albaras, warkar da mai makanta, duk da izinin Ubangiji. Wa ayyadnahu, kuma mun karfafe shi bi ruhil qudus, da ruhi mai tsarki, shine mala'ika Jibril. Wato duk wannan wato bayyana mana matsayin annabawa daban-daban kenan. Wannan aya na nuna lalle waɗansu sun ko waɗansu a cikin su. Amma akwai hadisi cikin sahih Bukhari da Muslim na Abu Huraira. Wani musulmi suka yi rigima shi da wani Yahudi, sai da Yahudan wajen yin musu da rantsuwa a cikin musu sai ce wallahi allazi faddala Musa ala alamin, ina rantsuwa da Allah da ya fifita Annabi Musa akan dukkan halittu. Wannan musulmin ya zai faɗa masa mai yake kai ya kace Annabi Musa bai fa annabi Muhammad. Ya sai kara aka faɗa manzo Allah ga abin da ya faru, sai manzo Allah ke cewa la tufaddiluni ala al-anbiya ko la tukhayyiruni bayna an-nas ko bayna al-anbiya, kar ku fifita ni akan sauran annabawa. Yace za a busa ƙaho kiyama na tashin kiyama, sai in fito daga cikin kabari na, sai in ga Annabi Musa yana riƙe da wata fila cikin filolin al'arsh, wata gwafa cikin gwafannin al'arsh. Ban sani ba shin an tayar da shi ne kafina Ko kuma a'a, dama shi da ake busar mutuwa bai mutu ba, an sakan ya masa da suma da ya a nan gidan duniya lokacin da ya nemi ganin Allah, aka sumar da shi bayan ya ga haske. To wannan ce ta kuma da aka busar mutuwa ta ranar tashin kiyama da kowa zai mutu shi bai mutu ba. Manzo Allah sun yi ban sani ba. Sai kawo wannan hadisi, shi ne Ibnu Kasir ke kaga wannan hadisi kuma da kuma ya fitar da wannan aya. Ga suka hadisi ne sahihi, ba wata makakada ta ga ingantar da shi don ya tabbata cikin Bukhari da Muslim. Shi ne Ibnu Kasir sai hada tsakanin hadisin da aya cewa manzon Allah ya faɗi haka ne dan tawazu, sai daga cikin hanyoyi kenan, amma shi da kansa ya san cewa ya fi sauran annabawa, amma ya faɗi wannan dan tawazu. Ko kuma ya zanto manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi haka cewa kar a fifita shi akan wani, in ya zanto an yi hakan ne dan a wulaƙanta wanda aka fifita din. In dan ka wulaƙanta wanda ka fifita annabi kansa cikin annabawa ne ko bai dace ba, don wulaƙanta kowane annabi ridda, wulaƙanta annabi Isa ridda ce mu a musulunci, wulaƙanta Annabi Musa ridda ce, fita ne daga musulunci. Da mutum zai zagi annabi Isa ko ya zagi Annabi Musa a wurin mu, wato hukuncin sa kisa ne don ya rija. To kaga in mutum zai fifita manzon Allah dan cin mutuncin waɗancan annabawa, to shine manzon Allah ya hana. Ko kuma waɗansu daga cikin ababen da Ibnu Kasir ya faɗa wanda in kun koma za mu gani. Allah ce walau sha Allahu maqtatala allazina min ba'dihim, da Allah ya ga dama maqtatala allazina min ba'dihim min ba'di ma ja'atuhum albayyinatu, da mabiya annabawa ɗin nan ba su yaki ba a tsakaninsu bayan shuɗewar annabawan tare da cewa ga hujjoji sun zo, da Allah ya ga dama da ba su yaki ba, ma'ana da ba su kashe juna ba, da ba su faɗa da ba su rinka yaƙar juna ba, walakin ikhtalafu, amma sun yi saɓani. Fa minhum man amana, cikin su akwai wanda ya imani yawan dukan abin da annabin ke zo da shi, wa minhum man kafar, daga cikin su akwai wanda ya kafirce ya bijire wa koyarwar da annabin ya zo da shi. Walau sha Allah, da Allah ya ga dama maqatatalu, da ba su faɗa da juna ba, walakin Allah yaf'alu ma yurid, sai dai Ubangiji ta'ala yana aikata abin da ya ga dama. Me ma'ana akwai koyayyar hikima cikin kaddara yadda suka yaki da juna.